Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa da ku a cikin karatun littafin Dakarun Zalunci na marubuci Larab Z Adam, wanda ni Shari'a Usman ke karanta muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta dai a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi. Ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu, za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata. Sarki Anwar na zama, kowa ya miƙe tsaye don girmamawa. Bayan ya zauna, fadar ta yi shiru kamar mutuwa ta gifta na ɗan wasu daƙiƙu. Kana kuma Sarki Anwar ya tashi tsaye ya fara magana. Ina yi wa manyan baƙi maza da mata barka da zuwa wannan birni na Romania. Manyan sarakai masu daraja da manyan bokaye da jarumai, duk ina yi muku barka da zuwa wannan gasa ta zuwa dajin Darul Aswar don ɗebo ruwan waraka ga cutar Jarumi Jalaluddin. Lallai ga duk wanda ya kawo wannan ruwa, to ladan shi shine kambun gasan zakaru na wannan nahiya. Saboda haka yanzu za mu kirawo bokanmu domin ya muku bayani akan yadda wannan tafiya za ta kasance da ma haɗarin da ke cikinta. Boka ya fito ya gaisuwa ga jama'a, ya fara jawabi kamar haka. Dajin Darul Aswar daji ne da tunda ya bayyana sau ɗaya aka taɓa shigarsa, kuma su ma waɗanda suka shiga wannan daji ba su fito ba. Jaruman da suka shiga wannan daji kuwa su ne Sarki Damar da ke mulkin birnin Sin, sai kuma Boka Shanono da ke mulkin birnin Masar. Sarki Damar yana da ‘ya mace guda ɗaya wacce Allah ya bashi. Tun da wannan yarinya ta zo duniya ta kamu da cutar makanta. An yi magani har an gaji, amma babu labari. Daga ƙarshe ya ziyarci wani boka inda ya shaida masa cewa in dai ana so idanuwanta su buɗe, sai an je dajin Darul Aswad an ɗebo ruwan waraka ta wanke fuskarta da shi, sannan idanunta za su buɗe. Bayan ya dawo gida, ya sa aka rinƙa shela ga al'umma da ma jama'ar da ke nuna soyayyarsu ga wannan ‘ya tashi, amma aka rasa wanda zai iya wannan tafiya. Daga ƙarshe Sarki Damar da kanshi ya yanke shawarar wannan tafiya, haka kuwa aka yi. Lokacin da yake shirin wannan tafiya, lokacin labarin Boka Shanono shi ma ya cika birnin nasu. Shi dai Boka Shanono yana ɗa namiji, sai ɗan nashi ya kamu da cutar ciwon hannu wanda yake hana ɗan nashi sakewa, musamman idan dare ya yi ya rinƙa kuka yana zagaye birnin na Masar. Da ƙarshe shi ma yanke shawarar zuwa dajin Darul Aswad don ɗebo wannan ruwa na waraka. Sarki Samar, mahaifin Gimbiya Yasmin, da Boka Shanono, mahaifin Boka Manu, haka waɗannan iyaye suka tunkari wannan daji. Bayan wahalar da suka sha wajen samo taswirar da za su buɗe kowace ƙofa cikin ƙofofi ukun da ke cikin dajin. Ƙofar farko waɗansu dodanni ne suke gadin wannan ƙofa, waɗanda adadinsu ya kai miliyan 3,000. Ƙofa ta biyu kuma birni ne ƙato wanda girman shi ya kai girman ƙatuwar giwa. Sai kuma ƙofa ta uku inda wata macijiya take gadin wannan ƙofa. Duk waɗannan halittu babu wacce ba ta magana. Sarki Damar da Boka Shanono tun a ƙofar farko aka kashe su, ɗayansu bai rayu ba. Wannan shine labarin dajin Darul Aswas. Ya ƙara da cewa lallai duk wanda zai yi wannan tafiya dole ya ziyarci Sarauniya Yasmin da ke birnin Sin don ta koyar da shi yadda zai kare kanshi a wannan daji. Haka kuma dole ya ziyarci birnin Masar wajen Boka Manu, saboda shi ne yake taswirar buɗe kowace ƙofa. Jama'a na jin yadda labarin dajin Darul Aswad yake, kowa ya rinƙa zare jikinsa yana ficewa daga fadar, sai da ya zamo shawara mutum shida: Sarki Ayyanu, Sarki Taryan, Jarumi Durwuzu, Gimbiya Samrita, Sarauniya Ashamal, Jarumi Asharaf. Waɗannan su ne jaruman da suka rage. Sarki Anwar ya ce, "Kun amince za ku yi wannan tafiya?" Suka haɗa baki suka ce, "Eh." Nan take suka yi sallama, kowa ya watse. Amma Gimbiya Samrita sai ta ƙi tafiya, ta dakata, ta fuskanci Sarki Anwar ta ce, "Na yi alƙawarin yin wannan tafiya ko da kuwa ba zan dawo ba, amma ina son a bani dama na gana da Jarumi Jalaluddin." Sarki Anwar na jin haka ya dubi wani badakare ya ce ya je ya sanar da Jalaluddin Ya amsa da an gama. Cikin daƙiƙu 10 ya dawo ya shaida wa Gimbiya Sanar Jalaluddin ya ce baya buƙatar sake ganin ki a rayuwarsa, ko da kuwa ke ce kika samu nasarar ɗebo wannan ruwa. Ya kuma tsane ki, baya miki fatan nasara. Gimbiya Samrita na jin haka ta ƙwalla ƙara ta fashe da kuka. Sarki Ayyanu ya zo ya rungume ta ya ce, ki yi haƙuri ya ke ‘'yata, duk ni ne na janyo miki komai a rayuwa, saboda haka ina mai baki haƙuri akan duk abin da ne miki. Samrita na kuka ta ce, na yafe maka komai babana. Sarki Ayyanu ya ce, ina so ki haƙura da wannan tafiya ki koma gida. Tana jin haka ta kasa magana, sai kuka kawai take tana rungume a ƙirjinsa. Gimbiya Samri ta ƙanƙame mahaifinta, Sarki Ayyanu ta fashe da kuka tana faɗin, ka gafarce ni ya kai mahaifina, bakin alƙalami ya riga ya bushe, babu yadda zan yi a yanzu, ya zama dole na yi wannan tafiya, ko da hakan yana nufin mutuwata. Ya zama dole na yi wannan tafiya don jaddada soyayya ta ga jarumi Jalaluddin. Sarki Ayyanu ya ƙara rungume ta a ƙirjinsa ya ce, ya ke ‘'yata, ba wai na ƙi wannan tafiya taki ba, sai don ina tunanin kar ki rasa rayuwarki a wannan tafiya. Ki sani cewa daga ni har ke babu wanda yake da yaƙinin dawowa lafiya daga wannan tafiya, kowa daga cikinmu zai iya mutuwa. Yaya birnin Hindu zai kasance lokacin da aka tabbatar da babu sarki, haka kuma babu gimbiya? Daga wannan rana za a manta da mu a wannan birni. Mahaifiyarki ita kaɗai ce ta rage a birnin Hindu a yanzu, ita kuma tsufa ya kama ta, babu yadda za a yi ta iya mulkin birnin Hindu. Saboda haka ki yi haƙuri ki koma gida ki zauna a karagata har zuwa lokacin da zan dawo daga wannan tafiya mai haɗarin gaske. Samrita tana jin haka ta ƙara rungume mahaifin nata ta ce, na san cewa ni ce mutum mafi soyuwa a cikin zuciyarka a wannan duniya ya kai mahaifina, saboda haka ina roƙonka da ka bar ni wannan tafiya. Na san cewa ko da na mutu a wannan tafiya, duniyar masoya ta duniya ba ta mantawa da ni ba. Na san cewa ni ce mace ta farko da ta taɓa bayar da rayuwarta don neman lafiyar masoyinta, saboda ka bar ni na wannan tafiya. Sarki Ayyanu ya katse mata komai saboda mamakin da ya yi, ya kasa ce mata komai saboda mamakin da ya yi da jin kalamanta, ya rungume ta ce, na amince ki wannan tafiya ‘'yata. Tana jin haka farin cikinta ya bayyana, da sauri ta ja hannun mahaifin nata suka fice daga fadar, suka hau dawakansu suka bi shauran abokan tafiyarsu suka fice daga birnin na Romania baki ɗaya. Shi kuwa jarumi Jalaluddin ko da ya cewa Gimbiya Samrita tana cikin wannan birni nasu, sai ya kamu da tsananin farin ciki. Nan take tunaninta da begenta ya dawo zuciyarsa, ji yake kamar ya tashi ya je don ganawa da ita. Tabbas yana matuƙar ƙaunar Gimbiya Samrita, to sai dai babu amfanin nuna soyayyarsa a gare ta a yanzu, saboda ya san cewa tuni ta auri Sarki Taryan. Yana cikin wannan tunani ne ɗan aike daga fada ya zo sayar da shi cewa Gimbiya Samrita tana buƙatar ganawa da shi, ya kuma ba shi amsa da cewa baya buƙatar sake ganinta a rayuwa, kuma ko da kuwa ita ta samu nasarar ɗebo ruwan warakar cutarsa, haka kuma baya yi mata fatan nasara a wannan tafiya. Ɗan aikin na juyawa ya fashe da kuka. Tabbas Gimbiya Samrita ta cuce shi, haka kuma ta yaudare shi da ta karya alƙawarin da ta ɗaukar masa na za ta aure shi, haka kuma za ta gabatar da shi a gaban jama'a bayan kammala wannan gasa. Amma me yasa ta zaɓi wani bayan shi? Me yasa? Ya fashe da kuka yana dukan katifar da hannunsa da ƙafarsa mai kyan yana faɗin, na tsane ki Samrita, na tsane ki, ba zan ƙara yadda da wata mace a rayuwata ba. Na haƙura da kasancewa ta tare da mace, lallai zan yi rayuwata a haka, na ɗauki wannan alƙawarin. Haka ya rinƙa maimaitawa da sauri kuma hawaye na bin kumatunsa, amma duk da haka a cikin ranshi ya san ba zai taɓa mantawa da Gimbiya Samrita ba, haka kuma ba zai daina son ta ba, amma zai ɓoye soyayyarta a zuciyarsa ko da kuwa za ta zamo ajalinsa. Yana cikin wannan yanayin ne mahaifiyarsa ta shigo ɗakin nashi ta tsaya a kan shi, amma bai san ta shigo ba. Har sai da ta taɓa shi ta dube shi ta ce, menene ya faru gare ka ɗana? Na ga kamar ka yi kuka. Jalaluddin na jin haka ya guntun murmushi ya ce, babu abin da ya faru da ni ya ke ummata.
Ta ce, "To me yasa idanunka suka yi ja?" Ya ba ta amsa da cewa, "Bacci nake ji." Dariya ta yi ta ce, "Na san ka tun kafin ka yi wayo, saboda haka babu abin da za ka ɓoye min. Kuka ka yi, to amma me yasa ka kuka?" Ta faɗa tana jawo shi jikinta ta ce, "Ko da baka faɗa min ba, na san cewa Gimbiya Samrita ta shigo wannan birni na kuma ta buƙaci ta gana da kai. Me yasa baka ba ta damar haka ba?" Ba na son sake ganin ta a rayuwata saboda na tsane ta, ita ce ta sanya min baƙin cikin da ba zan taɓa mantawa da shi ba. Ki sani cewa na so ta kamar raina, amma ta guje ni lokacin da ya kamata a ce ina tare da ita. Wallahi ba zan sake saka wata ƴa mace a raina ba har na bar wannan duniya. Da sauri ta sa hannu ta rufe mishi bakin shi ta ce, "Kai sani cewa ba duka aka haɗu aka zamo ɗaya ba, saboda haka idan Gimbiya Samriya ta guje ka, za ka samu wata wacce ita kuma ta so ka kamar yadda kake tunanin Gimbiya Samrita ita ma ta so ka. Ka sani cewa ba za ka taɓa mantawa da Gimbiya Samrita ba idan dai ba kai wani abu ba." Da sauri ya ce, "Menene abin da zan yi na manta da Samrita, ya ke ummata?" Ta ba shi amsa da cewa, "Ya zama dole ka yi budurwa lokacin da ka samu matsala da taka, kuma kasancewa ba za ka taɓa gyara wannan matsala ba, to idan kai wata budurwar, ita ce za ta rinka ɗebe ma kewa na tsohuwar budurwarka har ita ma ka saba da ita, daga ƙarshe ka manta da waccan. Saboda ɗana, yanzu zan sama maka budurwa a wannan birni kamar yadda na faɗa maka a baya cewa za ka samu mutum da ta kai Gimbiya Samrita kyau da diri na ƴa mace. Saboda haka ina fatan za ka so ta kuma ka karɓe ta a matsayin abokiyar rayuwarka, saboda ba na son na rinƙa ganin ka cikin tunani ko da yaushe, ɗana." Shi dai Jalaluddin kawai jin ta yake a ran shi kuwa cewa yake, babu yadda za a yi na ƙara yadda da wata mace a duniyan nan. Mahaifiyar tashi ta shafi goshinsa ta ce, "Bayan ka samu lafiya za mu yi bikinka kai da sabuwar budurwarka kamar yadda muka tsara da mahaifinka." Tana gama faɗin haka ta fice daga ɗakin nashi, ta bar shi cikin tunanin hanyar da zai bi wajen kaucewa tunanin iyayen nashi na nema masa matar aure. Washe gari kuwa yana farkawa daga barci ya ga wata tsaleliyar budurwa a cikin ɗakin nashi. Abin da ya ɗaure mishi kai kenan, yana tunanin yaushe ta shigo bai ji shigowarta ba. Ita ko budurwar tana ganin farkawarsa ta taso ta zo gare shi ta ce, "Barka da tashi, masoyina." Ɗago kai ya kalle ta ya ce, "Sannu." Ta ce, "Kai ne da sannu, tunda kai ne ka tashi a bacci. Ina ummata take? Ina ummata take?" "Ummar ka bata nan." Yana jin haka ya ce, "Ina kuyangin da ke kula da tarakata?" Ta ƙara ba shi amsa da cewa, "Babu wani mutum da ya rage a cikin wannan gida face ni, saboda ko me kake so ni ce nan zan kula da kai, kuma daga yau na zama baiwarka, ni ce zan rinka kulawa da kai har zuwa lokacin da zaka samu lafiya, sannan a ɗaura aurenmu." Yana jin haka ya gano inda zancen ya fito, wato ita ce wacce iyayen shi suka zaɓa mishi a matsayin matar da zai aura. Ai kuwa ta gamu da wahala. Da sauri ta katse mishi tunaninsa ta ce, "Me kake da buƙata?" Ya ce, "Kama ni zuwa ban ɗaki." Bayan dawowa daga ban ɗaki ta haɗa mishi abinci ya ci, ya cika cikinsa sosai. Bayan ya gama cin abincin ne ya nutsu sosai ya dubi wannan budurwa ya ce, "Ya ke Kaisim, yaushe kika shigo wannan ɗaki nawa, kuma waye ya baki damar shigowa?" Tana jin haka ta ce, "Na shigo turakarka da amincewar mahaifinka da kuma ummarka. Kai sani cewa ni ce budurwar da ummarka da mahaifinka suka zaɓa maka a matsayin mata kuma abokiyar rayuwa. Saboda haka ina fatan za ka so ni kuma za ka kula da ni kamar yadda kake ƙaunar Gimbiya Samrita." Jalaluddin na jin haka ya ce, "Ya ke Gimbiya Kaisin, ki sani cewa a yanzu ba na buƙatar yin aure, ko da kuwa jaruman da suka tafi neman maganin wannan cuta tawa sun ɗebo wannan magani, to fa ba zan yi aure yanzu ba. Babu damuwa, zan jira ka har zuwa lokacin da ka shirya." Ta ba shi amsa. Ta taso ta dawo gefen gado kusa da shi, ta ƙura masa idanu ta ce, "Ya kai jarumi Jalaluddin, kai sani cewa duk da yake ba zan ce na fi Gimbiya Samrita kyau da cikar zati ba, to amma ita ma babu abin da za ta nuna min wanda ni bana da shi. Saboda haka ina fatan za ka rayu da ni har zuwa lokacin da zan bar wannan duniya.
Tun daga wannan rana kullum sai Gimbiya Samrita ta zo gidan sarkin yaƙi Urwatu wajen Jarumi Jalaluddin. Ita ce take kulawa da duk wata buƙata tashi, ita ce komai nashi, fitsarinsa, wankan shi, komai ita ce. Amma daidai da rana ɗaya Jalaluddin bai taɓa gode mata ba saboda tsanar da ya yi wa mata da kuma alƙawarin da ya ɗaukar wa kanshi. Hakan ya sa ya ce ba zai taɓa santa ba. Al'amarin jaruman tafiya kuwa, tun da suka fice daga birnin Romania suka ɗauki hanyar birnin Masar, ba tare da ɓata wani lokaci ba suka rinka zurfafar tafiya ba tare da sun tsaya ba ko da kuwa shan ruwa. Sai da suka yi ni suna wannan tafiya akan dawakai, sannan suka samu waje suka yaɗa zango zuwa safiya su 100 zuwa safiya su ci gaba da tafiya. Kowa da kanshi ya kafa tantin da zai kwanta zuwa wayewar gari. Gimbiya Samrita ita ce ta kafa tantinta, ita da mahaifinta suka zauna cikin ɗaya, yayin da shauran abokan tafiya kowa ya shiga nashi ya kwanta. Jarumi Jibril yana cikin nashi tantin ne ya kwanta don ya huce gajiya, amma sai tunanin tsohuwar matarsa Sharifat ya rinka dawo masa a cikin zuciyarsa, ya kasa koda rintsawa. Lalle ya yi rashin da ba zai taɓa mai da kamar shi ba. Sharifat ita ce macen da take ɗauke duk wata buƙata tashi, har kuma duk lokacin da yake da buƙatar mace, Sharifat ba ta gajiya wajen biya masa buƙatarsa. Amma yau gashi babu Sharifat, sai ya rinka jin dama ya mutu a wannan tafiya, shi ma ya huta da baƙin cikin wannan duniya kawai. Washe gari jaruman suka shirya suka ci gaba da wannan tafiya. Sai da waɗannan jarumai suka shafa kwanaki 5 suna wannan tafiya, sannan suka iso birnin Masar. Suna shigowa aka tarbe su, domin kuwa a wannan ƙarni babu birnin da ba a san Sarki Ayyanu ba. Jama'a da yawa suka taru a ƙofar birnin suna jiran ƙarasowarsu wannan birni, saboda tuni Boka Manu ya sanar da sarkin wannan birni cewa yau yana da manyan baƙi. Kai tsaye suka wuce babbar fadar birnin, inda suka samu tarba ta aminci da kyautatawa daga wannan sarki. Bayan sun gama gaisawa da sarkin, suka wuce gidan Boka Manu, inda aka yi musu jagora har zuwa gidan Boka Manu. Ya fito ya tarbe su yana lale da Sarki Ayyanu, sarkin da ke mulkin birnin da babu kamar sa a wannan ƙarni. Sarki Ayyanu na jin kirarin da bokan yake mishi, ran shi yayi fari, saboda ya san cewa duk duniya ta san kowaye Sarki Ayyanu na birnin Hindu. Zaman su ke da wuya, Boka Manu ya dube su ɗaya bayan ɗaya ce, "Ya ku jaruman wannan tafiya, kuna sanar da haɗarin da ke cikin wannan tafiya ko?" Suka ba shi amsa eh. Ya ƙara da cewa, "Na daɗe ina jiran wannan rana da za ku zo don na ba ku taswirar da za ta kai ku wannan daji da ma yadda za ku yi amfani da ita." Yana gama faɗin haka, wasu 'yan mata farare su shida suka shigo cikin turakar inda aka sauke jaruman ɗauke da farantai a hannunsa. Dukkaninsu sun yi shigar jajayen kaya, kayan da za a iya kiransu da kayan barci. Babu abin da ya ɓoye a jikinsu, ƙashin kansu, gashin kansu ya zubo har gadon bayansu, yayin da rabin nonuwansu yake a waje, rabin mazauninsu kuma a waje. Suka ƙaraso suka tsaya a gaban Boka Manu. Sarki Taryan na ganin waɗannan mata buƙatar shi ta tashi. Boka Manu na ganin kallon da yake waɗannan 'yan mata, ya tuntsire dariya ya ce, "Ya kai Sarki Taryan, sarkin da ke mulkin birnin Tankar, kai sani cewa duk macen da kake buƙata a cikin waɗannan mata za ka samu. To amma ka sani cewa a yanzu babu buƙatar tarawa da mace a wannan lokaci, saboda masifar da ke gaban ku ba wasa ba ce. Yanzu zan ba wa kowannen ku wannan taswira, amma bisa sharaɗi guda. Sharaɗin kuwa shine ya zama dole na kasance cikin mutanen da za su sha wannan ruwa na waraka da za ku je ɗebowa, saboda ni ma na warke daga wannan cuta ta dame ni tsawon shekaru da ciwon hannu." Kowannensu ya rantse da abin bautarsa cewa zai ba shi wannan ruwa shi ma ya sha don warkewa daga wannan cuta ta ciwon hannu. Ita kuwa Gimbiya Samrita sai ta rantse da darajar soyayya da take wa Jalaluddin cewa in dai ta samu nasarar ɗebo wannan ruwa kuma ta dawo a raye, to za ta ba shi wannan ruwa shi ma ya sha. Nan take kowannensu ya sa waɗannan 'yan mata suka ba shi wannan taswira, suka yi sallama suka fice daga birnin, sai ya kama hanyar birnin Sin. Tafiyar da waɗannan matafiya suka yi har ta wuce hankali, saboda Boka Manu ya shaida musu cewar barci da hutu ba nasu ba ne a wannan tafiya. Saboda lokacin da aka ɗaya musu.
Da aka tsira masu na komawa birnin Romania ya ƙara raguwa, saboda haka ba su tsaya yaɗa zango ba ko sau ɗaya, suka rinka wannan tafiya babu dare babu rana, ko barci kake ji sai dai ka yi akan dokinka, ko kuma idan an tsaya dawakai su ci abinci, amma babu tsayawa. Haka suka shafe kwanaki 3 suna tafiya, sannan suka iso birnin Sin. Tun daga nesa hankulansu ya rinka gushewa saboda tsabar kin da suka hango birnin da shi. Suka ƙara sauri don su shigo, suka isa ga birnin don su ga inda birnin yake. Suna ƙarasowa bakin ƙofar birnin, dakaru suka buɗe masu ƙatuwar ƙofar suka shigo ciki. Suna shigowa suka mai da kansu tamkar 'yan ƙauye saboda yadda suka tarar da birnin Sin ɗin. Hatta Sarki Ayyanin da yake tunanin babu kamar birnin Hindu a wannan duniya sai da ya rena kanshi saboda tsabar haɗuwar birnin. Tun daga bakin ƙofar shigowa birni har zuwa cikin birnin, duk ɗanyen zinare ne aka shimfiɗa a ƙasa ake takawa. An yi masa ado na gani na faɗa ta yadda da ka taka za ka dinga ganin hoton fuskar ka ƙasa. Kowannensu sai da ya ɗimauce da ganin wannan birni. Kai tsaye dakaru suka kai su har fadar Sarauniya Yasmin. Suna shiga kallo ya koma sama, lallai an haɗa aljannan duniya a cikin wannan birni na Sin. To jama'a, anan za mu dakata a cikin karanto maku littafin Dakarun Zalunci, littafin Larab Z Adam, wanda ni Shirahi Usman ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Mun bar ku lafiya cikin ƙoshin lafiya.